Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a yadda muke kawo muku tattaunawa a cikin wannan shiri da 'yan dambe, masu gidajen dambe, masu kallon dambe da kuma masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Ka manta da yin subscribing a wannan tasha domin samun shirye-shirye makamantan waɗannan. Kuma a daidai wannan lokaci, a yayin da ake ci gaba da shirye-shirye da kuma wato tunkarar bikin ajana na wato Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren arewa, muna tare da Autan Ɗan Bunzan, sannan ma tare da Idris Ɓamɓarewa mai gandaman jihar Nasarawa, wanda shine ya sanya wannan ajo wa wato Autan Ɗan Bunza, shine hannun dama. Masu kallo, bari mu je kai tsaye a tattaunawan a taƙaice domin mu ji wato tanadin da aka yi da kuma makasudin sa wannan ajo. A Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da.
Kamar yadda aka saba aka sani, an sa ajo. Me makasudin sa wannan ajo da kuma tanadin da aka yi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dalilin sa wannan ajo saboda Autan Ɗan Bunza ɗa ne wanda ya girma a Maraba, wanda kuma duk wani wanda ya san shi a duniyan harkar dambe a Maraban Nyanya ya san Autan Ɗan Bunza, wanda duk wani guduma da ya zo wanda ya kamata mu tallafa mai, mu tallafa mai. Kuma muna kira ga masoya kallon dambe kudu, arewa, gurmaɗa. Alal hakika Autan Ɗan Bunza yana neman taimako, saboda mutum ne wanda shi yake kulawa da 'yan uwan shi da iyayen shi da sauransu, kuma Allah ya sa ya rasa ma'aifi kuma ya rasa ma'aifiya. Yanzu duk wani nauyi a gidansu ya dawo kan shi, so ya shiga wani stage wanda na kira a shekaran jiya a cikin hirar da na yi, na ce muna neman masoya kallon damben gargajiya da kudu da arewa da gurma da muna neman taimakon su da kuma ƙungiyoyin damben Najeriya wanda yake ra'ayi ya taimaka, saboda muna son mai ajo don mu tallafa mishi. Kuma a yi tunani, a yanzu Autan Ɗan Bunza rabi ma bai da abokan dambe, so yaran da ya rena su ne wadda muke tare da su da daɗi da wahala, kuma su suke tashe. Kuma ban da ya musu tarbiyya mai kyau, ko da sun yi tashen da ba za su yi wani tasiri ba. Saboda haka shi Autan Ɗan Bunza ba abin yarwa ba ne ba, a kula da shi. Kuma mun ji 'yan kallo sun amsa, kuma muna godiya duk wanda ya taimaka da ₦1 zuwa ₦2 zuwa 500 zuwa 10,000. Muna godiya, muna godiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka.
Miliyan ba za a miliyan ma na ansa.
A'a, to ai yanayin da ake ciki, ka faɗi abin da za a faɗa. Ai Allah ya ce ka roki kaɗan sai Allah ya baka mai yawa. Saboda haka muna kira ga masoya, kuma mun tanar da 'yan dambe kudu da arewa da gurma da su Alin Bata Isanka, su Dogon Bagon Cisco, a sa Autan Mamman, su Ramadan Garba Ramadan, duk wani babban ɗan dambe da muka sani a Najeriya mun gayyace shi wannan ajo. Sannan mun gayyaci duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya, kuma mun gayyaci kungiyoyi na supporter kudu, arewa, gurmaɗa zuwa wannan taro da za a gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan, saboda muna son a zo a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba don mu tallafa wa wannan yaro Autan Ɗan Bunza saboda ya dogara da kanshi.
Auta, kai ne uban biki, za a iya cewa ya kaji da aka sa wannan biki? Sannan yan kallo kan a duk lokacin da suka yi yunkurin su zo su yi wa kara wa ɗan dambe, duk soyayya su da shi, ka san abin da ke biyo baya. Baya ga kara shine damben da zai biyo baya, tsarin damben da irin mutanen da za a ce sanadiyar Auta sun zo wannan ado. Na farko za ka fara mana da ya kaji da aka samu wannan biki.
Eh, ka san duk taro yana kasancewa, wani taron ma zai ga mutane da yawa, amma kuma har da aljanu a ciki. To mu taron ma har da aljanu za su insha Allah. Sannan bana garin da aka sa ajan nan, kuma ban yi mamakin haka ba, an yi min ƙara min aka yi, an yi min wanda ba tun ban kai haka ba, an yi min na ji daɗi, an ƙara min na ji daɗi, kuma aka ƙara min. Yawwa, ni ɗan gata ne a gidan Ɓamɓarewa, ba ƙarya ba ne wannan gaskiya.
Batun mayaƙan dambe, an ce Auta ya tara dama, an san Auta, ana cewa dama Auta mai matasa. Ba mu sunan matasa, wasu daga cikin matasan da za mu gani a nan da za mu kalla. Ka san mu a farge wannan, ka gani kishirin shine abin da muke so mu gani tare da yan kallo.
To ai ko kai na sa ka ci ga maka faɗi iya matasan, ko kai zaka faɗe su. Kai da wa kake tunanin za su zo ko ba za su ba, ni kuma sai in ga masu za su zo. Sai mu caca ni da kai.
Eh, ai Akwai su kashi yan kallo da an ce ai Auta Ɗan Banza, akwai da sun cewa dole wani sai an gaishe a wajen.
Mu sa kuɗi.
Akwai su waɗannan dama jazama.
Ka san ana yi wa mutum uzuri ko ba ka ba, tafiya tana kama mutum dole ya zo ko ba ka, amma kuma akwai uzuri, wani jos ko bai da lafiya ko wani nashi bai da lafiya ba zai iya baro wuri ba, ko kuma wani abu da ke yanzu abin da zai ba abin da za a yi tunani shi Kawai muna gayyata kowa da kowa, kudu da arewa zuwa Gurmaɗa, mu na kowa ne ko ba ka, mu ba mu da abokin faɗa.
An gayyaci kowa da kowa.
Inda kai mai kallon dambe ne, ko Gurmaɗa kake so ko kudu kake so, ba ka san arewa, to mu naka ne, saboda kana zuwa da yan dambe ne. Yawwa.
Akwai wani abu da ya faru, Auta, a duniyar dambe, kuma yaran ƙananan daga ciki wanda sun zo nan, wasu 'yan damben da suke ta so sai sun buga da su, kuma ni ido na ya fara kyallawa na hango duk 'yan damben nan suna nan, a irin su Sola, irin su Najib, irin su Autan Auta, irin su Bahaushe, Ka a kawo ga su uban faɗa, su dama kura su ta yi kuka ake cewa ko dama sun yi ƙaurin suna cikin wannan abu na san waɗanda kwatsam daga cikin waɗanda suka ambata sai na ga a ɓangaren Gurmaɗa akwai wannan 'yan damban, a ɓangaren kudu akwai 'yan damban nan.
Eh, gaskiya.
Ranar ajuwa suka zo maka kara aka zo a tunan maza kudu da Gurmaɗa. Wannan fafatawa kara za ta sa a bari a yi ta ko kuma a'a, dama duk wani sai ya ta sai an yi wannan faɗa?
Ai kamar yadda ka san ka sani ko an goya ko baka sani ba, za a gaya ma. Ajo na arewa ne, kuma dan na arewa ne, kuɗi ma na arewa ne. Haka za a yi wasu, haka za a tashi. Komi namu ne rana.
Haka kuke cewa fa an
Baka taɓa sani ba, duk in za a yi ajo na wallahi shi kai ka sani, baka da labari wai.
Kawo irin shekarun baya ne, yanzu ma 2025 ne.
A to ko a 2025 ne ba, in dai da rai da lafiya za ka gani, idan ka zai gani ba.
Masu kallo, an sa cika baki kudawa ko arewata ko Gurmaɗa su ce wai
Dan bana mu ajo namu, kuɗi namu, da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallo, idan dai har kana so ka baiwa idan ka abinci, kuma bari in fara koma daga kiran da shi ɓamɓarewa na kara ɗin, na ji ƙungiyar kudawa ta riga ta an ƙungiyar magoya bayan wato damben gargajiya, ita dama wannan kusan uwar biki za a kira wannan, saboda dama suna yan gaba gaba ne waɗannan.
Tun yau.
Ɓamɓarewa, bari mu je yaƙin da kake so ka kalla ko kake ganin cewa aka haɗa wa 'yan kallo. Mafi yawanci ai haɗa kake kuma bakin gate, mu wanda za mu kalla wani yaƙi ne wanda kake ganin zai fi jan hankali wanda kuma yake gaba.
Da wuri zai zo gidan.
Ai, na ji auta ya ce da wuri zaka shiga gidan man a yaƙin a gaban ka.
Ai dambana nan. Ga damban Alin Bata Isanka, ga damban Ramadan da Alin Bata Isanka, ga kuma damban auta shi autan Mamman. Ai dambe ga kuma damban autan auta da ɗan Bakude.
Autan auta nan.
Ai wannan damban ma shi kada ya biya. Saboda haka muna kira ga masoya su tururuwa zuwa wannan kallon damban.
Daba kaddara su
Kai wannan dambe in mun ce za mu kira wanda za a yi damban, wallahi har gari ya waye ba mu gama kiran wanda za su yi wasan ba. Saboda haka kawai muna fatan Allah ya kawo mana alheri a cikin wannan rana.
Tunda kai na gama da kai, bari in kulle da shi da kai magana, an yi maganan autan.
To na gode.
Auta auta aba sai baka tsaya tukunna, mun muka zo tare mu tashi.
To.
Autan auta. Ana ganin cewa ya fara hawa zara ne ba. Dan
Ai ba fara yayi ba, yana yi can dama. Ko da ka san shi wallahi yana yi dama, ba daina waye ba.
Ta baya bayanin da ya hau ita ce ta mana aka ga cewa an yi kare biri jini. Duk da na ga ya tara dukiya amma an yi gumurzu. Kana ganin autan auta in ya ci gaba da hawa irin wannan zarran zai cimma abin da wannan burin nashi na share ba na share maka hawaye zai cika shi, ko kuma a'a wannan ita ce dama hanyar mafita?
Akwai abubuwan da ya kamata a ce ko kai yanzu kai ba ɗan nan ba, kallon nan kake, akwai abin da in ka ga wani ɗan nan yaron ɗan nan ya zaka ji baka ji daɗi ba. Yana da kyau ka gaya mai cewa ya gyara. To ka san kowa da irin kowa da abin da ya kaddara shi, ko ba ka ba. Jos kana yin wani abu ya kamata a gaya ma ka gyara. Amma ba wai abin da zaka zo ka gaya duniya ba ne kowa ya ce ai kayi wani cin mutunci, a ba a haka. Yaro ne ƙaramin shi, amma jos in ana yi kaɗan kaɗan zai gyara insha Allah. Kuskuren kaɗan ne, amma Allah da zuwa gaba zai gyara.
Ya kake ganin autan auta nan da wasu 'yan shekaru idan aka tafiya ta cigaba aka ganin cewa yadda yake dambe babu tsoro, kuma kowa da an ce damben autan auta za a ga cewa ya so ya kalli wannan damben ko da aka da shi?
Ai a yanzu kana kallon yaron ka san akwai giyar dambe akan shi. Yana yi a ko da yaushe, shi ba ma ya zaɓan dambe ba. Kana ji kana gani, kuma ba shi kaɗai ba ne ba. Dukkan su a gaske duk wanda aka ce shi ya kama wallahi.
Suna jin na ga suna ɗaura idan suka zo filin sai ga sun sa wanda igiya wato ganye a hannu ana ɗaga hannu, me haka yake nufi?
For sale kenan. For sale, babu mai siya. For sale. For sale ne wannan.
Wannan satin za a ɗau tallan nan ko kuma a'a tun yanzu an fara tallata duk wanda ya zo kama?
To na rantse girman Allah, na rantse da Allah barkajin giyama, ko iya su kaɗai yaran matasan a ce a wasu su dambe a ranar Lahadi wallahi sun ba da sha'awa. A ba wanda ba zai dambe biyu ba a ciki, kuma kowa zan sa ya dambe biyu zai iya. A biyu biyu in ce kowa ya dambe biyu.
Kalli 'yan kallo yanzu ka ce musu da Gurmaɗa da kudu idan suka zo ranar Lahadi duk cikin yaran da suka gani nan ko da ganye ko ba ganye.
Yan kallo yaƙi zai rage da ni da ku. In kuka zo shiga giyar gidan da muku ni za ku tambaya ku ce ku gaya min dawa dawa kuke so ya dambe biyu. Ni kuma zan sa a yi dambe biyun kuma za a yi.
Ko da igiya ko da
Kuma ba duro fa. Ba duro.
Kisa ne?
Eh a. To in nace ba duro ai kasa kai ma ka san me yake nufi.
To masu kallo, Bahaushe ya ce ba a san macito ba sai miya ta kare. Mu namu ido.
Eh, haka ne.
Wai ma jima gani an ce an binne tsohuwa da ranta, in ji malam Bahaushe. To masu kallo, Allah kai mu wannan rana, ranar da za a yi wannan gumurzu a ranar Lahadi kenan. Gayyata ne ma daga baki na ga dukkanin wani wato ahalin kallon dambe ya gazo zuwa Marabayya domin ganin yadda za a baiwa ido abinci safe da yamma ne fa wasan.
Gaskiya ne, kuma kuna ku shaida, ɓamɓarewa shaida, Alita Muleto shaida. Abubakar AA Funtuwa ya mu alƙawarin motar Azuna.
To, in ma na za ku ji na yanke wajen, in ma na
Ba magana yake wajen kamar alƙawarin mota za ka bai tun yaushe, tun yana alƙawarin.
Ya yi alƙawari dai zai ɗauke ka mota zuwa bakin titi.
Zai bani mota kyauta.
Kuma zan yi tattara.
Eh, to ba da wala yadda. Ba yadda.
Masu kallo, muna fatan kasancewa da ku a wannan lokaci, ko in ce a wannan rana ta Lahadi, kuma 'yan wasa na nan tun daga Juma'a, Asabar, Lahadi har illa masha Allah. A madadin Idris Ɓamɓarewa, Autan Ɗan Bunza, suna Abubakar Adam.
Akwai wani ɗan jarida a cikin ku yana cika mun baki akan zai iya yin dambe da ni.
Waye?
Wani yaron ɓamɓarewa ne, Alita Muleto. In ka san Alita Muleto, yana cika baki cewa zai iya yin dambe da ni. Ni ma na ɗau gurin zan iya yin dambe da shi.
Amma bayan bikin na
Ba a ranar bikin ma za mu iya.
Kakkan sa da marigima su bashi ma kuɗi.
Kamar ba wanda zai ɗauki kuɗin ko sun ɗauka abu an yafi wallahi. Allah an samu dubun su.
Dan ban ne kawai a gaban ka.
Eh mana, ni da Alita Muleto a kore wani fili rana ko ka sa kuɗi ko ɓamɓarewa ya sa kuɗi.
Eh. Masu kallon kuma ta da rigima kwasi wa.
Yawwa, kuma ɗan zaki ba yana hanya ba, ka kuma ta ɗan zaki yana na hanya, ɗan zaki zai duro.
Dan zaki na rana.
Insha Allah ɗan zaki.
Na ranar waƙa ni.
Ba Aliyu ba, Shamsu ɗan zaki.
Shamsu ɗan zaki.
Yawwa.
Na Aliyu, shi Aliyu dama.
Aliyu
shi wannan zaki ne ake cewa shi wancan ɗan zaki ne.
Eh.
Masu kallon mu, a madadin su suna Abubakar Adam Fituwa, mun bakku lafiya, bisalam.
Mun gode.